Baba, ka rasa wa za ka aura sai wacce ba ta tafiya? Ba fata da ƙafa, da me za ta taimaka maka? Kina kwa da hankali? Cewa kika fa baya gani. To an ɗauke wuta a gidan naku, waye zai taimaki wani? Waɗannan su ne kaɗan daga cikin batutuwan da ake wa mutane da zarar sun yunƙuro za su auri wani mai wata larura ta musamman. Kuma wannan shine batun da za mu tattauna a filin Mahangar Zamani tare da ni, Badriya Tijjani Kalarawi. Mutane kan ɗauka cewar da zarar an ce wani yana da wata larura, shi kenan ba shi da wani amfani a tare da su. Akan jefe su da baƙaƙen maganganu, musamman idan aka zo kan batun aure. Ba tare da la'akari da cewa waɗannan maganganun kan sosa musu rai ba ko kuma su ɓata musu ransu. To wannan shine batun da za mu tattauna a filin Mahangar Zamani na wannan makon. Kuma domin tattauna wannan batu, na gayyato muku waɗansu mutane guda biyu. Shekarun da suka gabata suka jijjiga shafukan sada zumunta da muhawara. Ina tare da Bilkisu Kabir, wacce ita mai larura ce ta musamman saboda ba ta tafiya. Sai kuma mijinta Sulaiman Muhammad, wanda shi kuma kuna kallon shi kun san cewar shi baya da wata larura, amma kuma dukkansu suka amince su yi aure da juna. Ina muku barka da zuwa filin Mahangar Zamani. Idan zan fara da ke Bilkisu, ta yaya kika samu wannan larurar?
To, hatsari da muka samu, hatsari na mota da za mu dawo daga Kaduna. Mun je auren wata sista na. To a hanyar kawo amarya muka yi hatsari.
Kamar ya kai shekara nawa kenan?
11.
Kuma tun daga lokacin
Ban ƙara tafiya ba gaskiya.
Lokacin da kika farfado daga wannan hatsarin da aka yi, a lokacin ne likita ya gaya miki cewar ba za ki iya tafiya ba?
Duk ba wanda ya gaya min wannan. Ko lokacin da aka yi mun aiki ina zaton da an yi aiki zan tashi. To sai daga baya likitan yake cewa ba wai ba zan iya tafiya ba, amma ba za su iya gaya mun ga lokacin da zan tashi ba.
A nan Najeriya aka yi miki aikin ko a ƙasar waje?
A ƙasar waje, a Egypt.
Bayan kin fahimci cewa ga halin da kika shiga, me ya faru?
To na shiga cikin damuwa saboda akwai zaki ga da kana abubuwa zaka tashi ka yi duk abin da kake so zaki tashi ki yi, to amma yanzu kuma ka zamto ka dogara da wani daidai da abinci ko juyawa ma a gado sai an zo an juya ka. To kin ga irin wannan dole ka sa damuwa a ranka. Amma alhamdulillah a hankali a hankali bayan ina therapy ana ɗan kokoya min abubuwa na zo na fara iya cin abinci da kaina, na fara iya tashi in zauna da komai ma daga baya yanzu ba abin da bana yi.
Idan zan zo gare ka Suleiman, tell me something. How did you meet Bilkisu? Daman ka santa tuntuni ne kafin ta accident ɗin ko kuma sai daga baya?
To, alhamdulillah. It was ya kai shekara 5 yanzu haɗuwana da ita. Kamar yadda kika sani ni ma ɗan jarida ne. Akwai wani baƙo da ya zo Najeriya, babban mai wa'azi ne shi ma a kafafen sada zumunta wanda ake kira Mufti Ismail Menk. Zuwan shi na farko Najeriya da inda nake aiki da ƙungiyar da ta kawo shi, aka buƙaci a yi masa interview, sai na kasance ɗaya daga cikin wayanda suka tarbe shi da harshen Larabci. Muka yi interview washe gari, sai ya yi taro ya yi wa'azi. Mun yi hoto da shi selfie. Rana washe gari suka je wajen wa'azi, ita ma ta zo ganin wa'azin, duka fans ɗinsa ne mu, masoyan shi malamin ne. Ta zo, na zo, ina aiki na in yi nan in yi nan, ashe tana kallo na, ni ban maganta ba.
Don't tell me she was the one that make the first move.
No, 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 ba ma move ta yi ba.
Indirectly.
Indirectly, yeah. Abin da ya faru shine
Tunda ya zo an ɗauke shi hoto shi da Mufti Menk ma mun yi. So abin yana ta ana ta liking ana comment, so yana ta zuwa duk in kika hau zaki ga hoton sai na yi comment.
So in social media kuke magana
Eh.
Yes, musamman ma Instagram ko?
Instagram. To da na ga hoton sai na ce mishi na ganka yau a comment section. Sai ya ce mun ko ka yi reply ne?
Sai bayan kwana 2 ba na ce to ina aiki, ban ma nutsu na gani ba. Na ce a masha Allah.
Sai ina ga daga baya da ya je ya duduba page ina, sai gashi ya yi min DM, direct message. To daga nan kuma muka fara magana, shikenan.
A DM ɗin me kace mata?
Wallahi da na ga comment ɗinta a ƙarƙashin hoton da ni da Mufti ne, sai na tracing page ɗinta, sai na ganta. Daga nan dai sai kawai ta burge ni kai tsaye. Ɗaya daga cikin dalilan shine ba kasafai za ka ga mutum mai lalura ta musamman ba wanda zai tsaya ma kansa ba, har ma ya tsaya wa masu irin lalura tashi ba. A nan na ganta sai na ce a gaskiya daga yau dai na zama masoyin abubuwa da kike yi da rubuce-rubuce da kike yi da ƙara wa mutane ƙarfin gwiwa da kike yi, kina burge ni, Allah ya taimaka. Sai wal ba a fara soyayya ba, wannan da sauran labari.
Kawai sai aka fara soyayya. To amma lokacin da ka fara zuwa gurin Bilkisu, usually mun san cewa idan saurayi zai je gurin budurwarsa, musamman a karon farko, yana tafiya da abokan shi ko abokin shi.
Na'am.
Kai kaɗai ka je ko tare da abokinka kuka je?
Zuwa na na farko ni kaɗai na je, ni kaɗai na je.
Ranar sallah.
A ranar
Ran sallah ma.
Ƙaramar sallah ko babba?
Kamar babba, babbar sallah.
Babbar sallah.
Kwaɗayin naman sallah ya kai shi.
Ah.
To amma daga baya da ka zo tare da abokanka, what's their reaction, as in me suka ce maka?
Ha, to gaskiya da yake ina da abokanai masu fahimta da suka gane cewa abokina ma na farko wanda ya rako ni kusan amini na ne, kuma ranar da ya fara rako ni, ranar da na ce mata ina son lalle lalle mahaifinta ya san ni, ina son zo in kawo gaisuwa ta girma in gaida baba, amma ba zan zo ni kaɗai ba, zan zo da abokina, shi ma sunansa Suleiman mai sunana. To tun kafin mu zo sai ya kasance ma maimakon ya dinga yi mun ƙorafi, shi supporting ɗina ma yake yi. So da muka zo, reaction ɗinsa shine cewa yayi, ka yi abu mai kyau, Allah zai baka lada kuma ba za ka taɓa nadama ba.
Idan na dawo gurin ki Bilkisu, shekara 11 kina cikin wannan halin, kuma sai shekara 5 da suka wuce ne kika haɗu da Suleiman. Shekaru 6 kafin ki haɗu da Suleiman, ya rayuwarki ta kasance? Gida maybe, makaranta, cikin friends?
Duk ba ina ga sai bayan mun haɗu da shi na fara makaranta. A lokacin duka ina gida, wani lokacin ma sai in kusan shekara ɗaya ko ƙofar gidan ban fita ba.
So shekara 6 nan duk a gida kike?
So dole za ki ga depression, damuwa, kana ganin da kana karatu, mutane na zuwa wurinka, amma yanzu ka zama kamar ba kowa ba.
Friends ɗinki sun guje ki? Yawanci idan kana ta ƙawaye da yawa, da an ce an samu wata matsala sai kaga an dare an baka. Ke kin yi fama da irin wannan matsalar?
Eh, ina ƙawata ce guda ɗaya da bata rabu da ni.
Kowa ya tafi ya barki. Suleiman, me ya faru da ka je gida ka faɗi cewa kana son ka auri Bilkisu?
Na'am.
Kuma me suka ce?
Alhamdulillah na ji albarkacin bakin mutane da dama, musamman ma manya. Tambaya ta farko wanda take zuwa kai tsaye daga wajen mahaifiyata da mahaifina shine, da aure kake son ta? Na ce musu eh. Za ta haihu? Tambaya ta farko. That's direct daga mahaifana. Sai kuma dangi, babanta na da kuɗi? Su ne tambayoyin. Duka dai ba daɗinsu na ji ba, amma na ɓangaren iyaye ya zama mun wajibi. Kuma na yi aiki don in ga na yi convincing ɗinsu. Don lokacin na yi tafiya ganin iyaye, ba zan manta ba da suka sani a gaba. Sai da na kira ta, ta tura min contact ɗin likitan da ya mata aiki. Na kira asibitin aka haɗa ni da shi kai tsaye. Na yi masa bayani, na yi masa bayanin ta, ya tuna ta, muka yi larabci da shi. Sai na ce mai ga stage ɗin da nake ciki with her at the moment. A gaban mahaifana, mahaifiyata da mahaifina. Muna larabci da shi, sai ya bani go ahead. Ya ce ɗaya, biyu, uku har shida da lokaci da time spacing, she is fine. To haka na samu na rinjaye iyaye na suka albarkaci auren, amma an ɗau kimanin shekara 2 ana kwan gaba kwan baya saboda mutane da dama sukan zo su canza mahaifiyata ra'ayi. Amma rabo da kuma fahimtar juna da siyasa.
Bilkisu, I think this question is going to be too personal.
Shi ne saurayinki na farko? To su sauran suna ina?
Akwai wanda shi ma mun kai ga maganar aure, shi likita na ne ma. Yana aiki lokacin na daina zuwa asibiti, sai ana zuwa gida ana yi mu. To a nan da ya fara zuwa gida yana yi mu a hankali a hankali, ya nuna dai yana so na. Ni kuma a lokacin ma gaskiya aure ya fita a raina, saboda gani nake ma kaman ba zan taɓa yin auren ba. Kuma gani nake kaman wasa yake yi, saboda akwai wanda za ki ga sun zo sun ce suna son ka, a zo a ringa maka wasa da hankali, daga baya kin gane su rabu da kai. To shi da ya nuna yana so sosai, sai na ce to shi kenan. Aka yi ya gabatar da kanshi, shi ma ya ce zai je gida zai yi musu magana. Da ya je gida ya musu magana, maman shi ta ce a'a. Ni kuma sai na sha alwashi, na ce duk in dai iyaye ba za su yarda ba, to na haƙura da auren. Yayi yayi yayi, ya je ya samu kawun shi ya yi magana, muka yi magana, na ce wallahi ni na haƙura.
Bayan shi Suleiman ya zo da iyayen shi.
Shi ma ai sai da na bashi yana nan.
Ina nan, ina nan, ina nan take lokacin na zama abokinta.
Lokacin eh, ina gaya mishi.
Sai take ce mun ai mai mun physiotherapy ne saurayi na, har na ɗan ɗasa kishi na, amma bata ma sani ba. Bata sani ba.
Shi ma sai da na bashi wahala ai, na ce ni fa bazan, na daina ma, bazan ma yi relationship ɗin ba, auren ma.
Baba ka wahala.
A Hajiya, shekara na wajen 2 ina shawo kanta. Saboda abubuwa da yawa, duk wani abu da aka ce so da ƙauna, I think at a point kamar kin haƙura da shi ne ko yaya ne, ta cire rai, ta cire komi.
Na haƙura, na riga da na cire rai. Dama tun da aka yi na shi wannan likitan nawa, na ce wa mama na ni gaskiya na riga da auren ma bazan yi ba. To shi da ya zo muka haɗu ya nuna da gaske yake. Lokacin ma in na ce mishi ga kaza, da yake mutane suna ganin ka kamar tafiya ne ba ka yi, to amma kuma larurar mu tana zuwa da abubuwa da yawa da ya fi rashin tafiya.
Kamar me da me kenan?
Kamar kin ga ciwon baya haka, kin ga bana daɗewa a zaune, ba a so in fi awa 2 a zaune, sai na samu na kwanta. Akwai nerve pain, ban san me ake ce mishi da Hausa ba, ciwon ƙafa ko da yaushe, kamar irin ka ƙone haka kake ji, kin gane? Sai kuma irin abubuwan da za su zo, kamar kin ga abubuwa da ba ka iya yi, ko kana son ka sauka daga wani, ko da yaushe dai kana buƙatar wani ya taimaka maka. To wannan shine babban damuwa, tunda ka baka dogara da kanka ba.
Kuma har yanzu haka ne?
Kin gane?
Kuma har yanzu a haka kike?
Har yanzu, har yanzu duk abin da zan yi ina buƙatar taimako. To kin ga kowannen yana da ɗan damuwa, saboda wani abun kana son ka yi amma in baka da mai taimaka maka dole ka haƙura. To ni wannan ya fi min ciwo ma akan rashin tafiya.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa da kuna tare da filin Mahangar Zamani ne, inda muke tattaunawa akan batun masu larura ta musamman akan zancen auren su. Kuma kada ku manta, a nan ina tare da baƙi na Bilkisu Kabir, wacce aka fi sani da The Bilkis a shafukan sada zumunta da muhawara, da kuma mijinta Muhammad Suleiman. Suleiman, Bilkis ta yi magana akan zancen larurori a tafiyar larurar ta, akwai su ciwon baya, wani sayin kafa.
Na'am.
Ta ya kake iya kula da ita da irin wannan larurar, ga kuma kai kana zuwa aiki, ita ma kuma tana zuwa makaranta?
Well, to gaskiya wannan tambaya ta ake babba ce sosai, saboda zan ɗan ja ki baya kaɗan. Bayan lokacin da na haɗu da ita tana tare da mai mata therapy da komi, take ban labari har suka rabu. To tun daidai wannan gabar da na yi noticing ta shiga wani yanayi na damuwa da ɓacin rai na rashin kasancewarsu tare da shi tsohon likitan nata. Ni kuma tun wannan lokacin son ta ya kama ni, sai na ɗau alwashin cewa duk wani abu wanda ya alaƙanci rashin lafiyanta sai na san shi. Sai na fara bincike a karan kaina.
Interesting.
Na tambaye ta menene problem ɗin, ta ce min spinal cord injury class 15. Ta yi min bayani.
Na ɓargo kenan.
Sai na je na yi bincike a kai.
Laka.
Na laka kenan.
Na laka, eh. Na je na fara bincike a kai. Da na fara bincike tun daga kansu har kan waɗanda yake affecting a society, sannan na tsaya. Sannan in na doshe ta ma da soyayya. To duk inda ta fito ni fa ban shirya ba.
Wato sai da ka shirya tsaf dai.
Ai ba abin da ban yi ba in yi discouraging ɗin shi. Ba abin da ban ce mishi ba, in tsorata shi, in ce to yanzu in ban haihu ba fa, kuma na san zan iya haihuwa, amma sai in ce mishi ba zan iya ba, sai ce ai ya sani.
Wallahi.
Sai in ce wa ya gaya maka, sai ya bani reference kaza kaza kaza. In ya ce mishi kaza ne, sai ce ai ya sani. Daga baya na ce wai ya aka yi ka sani, sai ce ai tun da ya tambaye ni ya je ya yi bincike har ya yi wa likitoci magana a kai.
Sai na ce to, a zuciya na ce to wannan ina gaba da gaske yake.
Lokacin da, ok, kun haihu, kuna da ya guda ɗaya Samaha. Lokacin da take da ciki, is there any complication?
Gaskiya to ni dai duk abin da Allah ya ɗoro maka yana kawo maka sauƙi. Sabida yadda nake da ciwon baya haka, like normally ba wai kana da ciki ba, kuma kin san ciki yana zuwa da nashi larure-larure. To alhamdulillah ni Allah ya kawo min sauƙi. Na wani lokaci ma ina mancewa ina da ciki. Sai na zo na tashi ko zan yi ko ta yi motsi sai in tuna. Amma duk wannan ciwace-ciwacen gaskiya ban yi shi ba. Sai da na kai ina ga wata 3 ne na ɗan fara ciwon, wata 8 na fara ciwon baya haka dai yan ƙanana ƙananan abubuwa, amma duk wannan wahalhalun da ake gaskiya ni ban yi su ba.
Kun nemi shawarar likita a lokacin da take da ciki, kamar misali kan zancen ko ta haihu da kanta ko kuma a yi mata cesarean?
Eh to mun yi wannan maganar, suka ce za su yi mun ido na biyu, na ce gaskiya ban yarda ba saboda experience ina da asibitocinmu na nan gaskiya ya ɗan tsorata ni. Sabida lokacin da na yi hatsari aka kwantar da ni wurin sati na 2 a kwance a gefe ɗaya ba a juya ni ba. Ciwuwuka na da suke jikina babu wanda har sai da ya fara irin kore-koren nan kamar ya fara lalacewa. Ba kula, ba za a gaya maka abin da ya kamata ka yi ka kula da kanka ba. To tun daga lokacin na tsorata. Sai na ce gaskiya ko da a ce mutane suna haihuwa da kansu, ni ba zan haihu da kaina ba saboda zan sa kaina a risk ɗin da ba lallai in fito da shi da rai ba ko kuma ita. To shi yasa muka yi opting for surgery, sai kuma na ce ba za a yi min ido na biyu ba sai I'm under anesthesia.
Wato tana bacci.
Saboda bana son a yi min allura a baya. Akwai wanda aka yi musu allura a baya za ki ga ko suna da lafiya lakas ta taɓu sai ki ga sun zo ba sa tafiya. To ni kuma kin ga da nake da ma already ina da wannan larura kuma na ɗan samu lafiya, ina wasu abubuwa da kaina, ba zan so a ƙara zuwa a jangwalo min wani abu da zai zo in dawo baya ba. Shi yasa na ce a yi mun.
To, bayan haihuwa, me ya faru Suleiman?
Ah, zuwan baby ne dukan muna cikin annashuwa da jin daɗi saboda lokaci ne wanda ba mu kaɗai ya jijjiga ba da ita. Ni da ita dai babban burinmu ya cika. Allah ya albarkaci rayuwarmu. Amma babban burin shine duk wani matashi ko kuma wani ɗan uwa ko kuma wata budurwa ko mai lalura ta musamman ko lafiyayye ya sani cewa duk irin waɗannan abubuwan masu faruwa ne kuma sukan zo su wuce. So shine babban burina da baby ta zo dukan mu ya happy, ba mu samu complaint ko ɗaya ba. Har yanzu tana girma. Ba ta kuka, ba ta hayaniya, sai dai yanzu dai ta kai stage ɗin kamo bari da dai sauransu.
Da kai zancen ta je stage ɗin kamo bari da sauransu, bayan ke da Suleiman a gidan, do you have anybody to help you when he's not around?
Ina da mai aiki da take zama da ni, sannan kuma a gida ba abin da bana yi. Kuma ko ni nake mata komai dan tana da ɗan ƙiuya ba ta yarda a yi mata abubuwa. Zan mata wanka, in ba ta abinci, in canza ta. Kuma ina da wannan dama ina da son yara. To tun kafin a ce na yi aure ina ga I like being a mother. So ban saka wa kowa komai ba, komai ni nake mata. Yanzu ta ma saba in ba ni ne ba ba ta jin daɗi. Kuma ni ɗin ina jin daɗin yin haka saboda ita ma ta taso ta ga duk da muna cikin society da ana ganin kai ba abin da za ka iya ko kuma ba ka da amfani, like za ta taso ta san cewa mahaifiyarta ta yi mata kaza. Sannan su ma wanda suke gani za su ga cewa duk da ana mana kallon kamar rayuwarka ta ƙare ba abin da za ka iya. To ni kuma ina proving wa mutane ba wai don in yi proving ɗin ba ko don wa kaina, don jin daɗin kaina. Saboda babu abin da ya fi damuwa da baƙin ciki a ce yau ka tashi ba ka san me za ka yi da rayuwarka ba. So wahalan da za ki sha ki yi ya fi damuwan da za ki shiga na rashin yi. So wannan activities ɗin da nake ma su suke ƙara min lafiya saboda in na tashi na san zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ba kamar da ba in na tashi sai in rasa to ma yau me zan yi. Kin gane?
Na fahimta. Suleiman, bayan ta haihu ga ka kana zuwa aiki, ga baby Samaha a gida, ga ita tana gida, ya kake rarraba hankalinka?
To alhamdulillah ita ta sani kamar ina da abin da Turawa suke kira OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Komai na a tsare yake. Kafin na kwanta da daddare sai na yi scheduling duk wani movement da zan yi. Har ta sani zan gaya mata da daddare, "If you did not tell me your plans for tomorrow, don't bring it up along the way."
Wato in dai bata gaya maka abin da za ta yi ba na gobe, in ka sake ka gama shirya naka, nata sai dai ya jira.
Yawwa. Saboda ni ma aikin dare nake yi, aikin dare nake yi.
Okay.
Zan fara awa biyar biyar kullum da daddare.
So I will make sure daga safe har abin da ya dare ina tare da ita. Duk wani abu da muka san za mu, idan muna da classes ne, mun shirya, mun saita kaya, mun saita abincin baby, mun yi prepping mai aikin da za ta bi mu, mun shirya ta. Shikenan, duk inda ƙarfe 6 ta yi, mu ci abinci tare, mu yi addu'a, mu yi sallah, in ce mata, "To, ni zan fita aiki," sai ta taya ni da addu'a, sai in tafi. In ba ta da lecture kuma ma ka aikin gida ne, rabawa muke yi. Ki taya ni mu yi kaza, ke ki yi kaza, mu yi ko kaza mu yi. Kawai dai mun dai sha wahala ne kafin mu samu gida wheelchair friendly. Amma da muka samu, alhamdulillah, life is easy. Babu damuwa.
Wa yake girki cikin ku biyu?
Duka.
Dukanmu.
Yana yi kuma kin ji jollof ɗin shi da kaza, ya iya girki, masha Allah.
To, so wa ya fi iya girki cikin ku biyun?
A
A'a, sai ma kin tambaya?
Ah, it's possible zai fi ki iya girki.
ta yi course, ta yi course.
A kenan har course kika yi akan girki.
Mhm.
Kin shirya ma dai gidan auren nan tsab, kawai larura ce ta zo miki daga baya.
To ko da larura ma ba abin da ta hana ni ai. Kuma ni ina ganin aure kana da larura ko baka da larura duk abu ɗaya ne. Hakkin da yake kan wanda ba shi da larura shi yake kan wanda yake da larura. So abin da ake zaton ya kamata ka yi ko kana da larura ko baka da shi ya kamata ka sauke shi. To ni na ɗauki wannan a zuciya na, so ba zan ƙi yin abin da ya kamata ba.
Suleiman, wane kira gare ka ga mutane da suke tunanin ko mace ko namiji a matsayinta ko matsayin shi na lafiyayye zai auri wani da yake da wata larura da sai an taimaka mishi?
Na'am.
Is there anything that you want to say?
To alhamdulillah, gaskiya zan dai ba mutane shawara shine idan har da so da ƙauna, sauran duk mai sauƙi ne. Abin da ya faru tsakanina da ita shine ni dama tun ina matashi na ɗaukan ma kaina wani buri da nake cewa ba zan so in kai wasu shekaru a rayuwata ba ni da aure ba ko kuma ba ni da 'ya ba. So wannan ya shirya ni da neman aure tun ina matashi, tun wajen shekara 12 baya. Amma nan challenges na family, nan na rayuwa, nan na fahimtar juna tsakanina da ita.
Da na al'umma ma.
To da Allah ya haɗa ni da Bilkisu sai na ga kamar ita ce rabina, ni ne rabinta. So kawai dai wannan challenge ɗin nata ne ya zama abin magana ga mutane. I keep telling them, in dai har da gaske lalura ɗin take buƙata, to Allah ya kamata ya bata wanda zai cike wannan lalurar, matashi mai ƙarfi, mai ƙwari, mai son ta, mai ƙaunanta. And I feel like I'm the one. So duk wanda ka haɗu da shi, in dai har a zuciyarka ka ji shi ne wanda ya dace da kai, ka ji kai ne wanda ka dace da shi, to da Allah da Annabi kai iya ƙoƙarinka ka ga ka yi securing wannan abun, saboda abu mai kyau baya zuwa ta sauƙi. Look how beautiful we are now with our baby. Amma mun yi gwagwarmaya. So nothing good comes easy. Gaskiya kada kowa ya giving up. Kuma komi yana da solution. Komi, duk wani lalura nata we have a solution to it. Komi. Hatta jakanmu mun san magungunan da she will need ko wani emergency kit and everything. So ba abin da zai gagara. Ai wannan mai sauƙi ne.
Bilkisu,
Na'am.
anything else to say?
Well, zan ce kamar yadda ya ce kar mutum ya giving up ya ga ko abin ba zai same shi ba, saboda ni ma at some point na yi. Na ce ba zan yi aure ba, amma kin ga rabo da Allah ya kawo mu. So kuma ina fatan da duk wanda take so ko wanda yake so ya samu miji ko mata da za ta aure shi, ina mishi fata saboda a al'umma da ake ganin kamar kai ba komai ba ne, babu abin da ya fi daɗi a ce yau wannan ya nuna ka ya ce kai ne rabin shi, kai ne rabin jikin shi. Babu abin da ya fi wannan daɗi. So ina so wa waɗanda su ma suke so wa kansu su samu irin wannan.
Na san wani sa'in mutane masu larura irin haka sukan yi ƙoƙari kamar su kafa kamar wani NGO ko wani awareness. Kina yin wani abu akan haka?
Ina tare da Spinal Cord Injury Association na Kano.
Okay.
Akwai Nigeria gaba ɗaya amma ana da chapter chapter, kowane state suna da nasu. Sannan kuma akwai shi ma wani non-governmental organization, ROWI, shi ma na masu spinal cord injury ne. To duk a ciki muna haɗuwa ana koyar da kowa. Kin ga lokacin da na samu ni nawa laruran ban san komai akan larurata ba. Duk abin da na sani akan larurata online na samu, na karanta, Na fahimta. To amma kuma da na zo na fara ganin mutane masu irin nawa larura, kowa yana gaya maka irin nashi experience ɗin, kuna ƙara wa juna ƙarfin gwiwa, kuna ba wa juna solution. Kai in baka san wannan ba, wannan ya sani. To duk irin wannan abin yana da daɗi.
Na san a ƙasashen Turai haka akwai lokutan da za a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin masu larura ta musamman. Kukan ware kuma irin wannan lokacin ku haɗu ku ci abinci?
Akwai September 5, shine Spinal Cord Injury Day, 5th September. To lokacin muna zuwa, za a haɗu, mutane za su faffaɗi irin experience ɗinsu, za mu faɗi irin ƙalubalen da muke fuskanta, sannan kuma irin abubuwan da muke buƙata daga al'umma, daga gwamnati, da irin waɗannan abubuwan masu buƙatar taimako za a faffaɗa, wannan yana buƙatar kaza, wannan yana buƙatar kaza. Kamar akwai wani wanda aka taimaka aka yi mishi surgery through donations haka sabida
Abin da nake so ma ce nan ce miki, kuna da wata gidauniya kenan da kuke tara kuɗin tallafi.
Eh, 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 kuma alhamdulillah da mun fara mu muke bayarwa. To daga baya muka zo muka haɗu haka, zaki ga mutane sun ba da donations, an samu wasu zaki ga sun kawo irin abubuwan da muke buƙata. Kin gani yanzu zaman nan da nake a haka, I'm comfortable, but I'm not supposed to be sitting like this. Ya kamata a ce ina da special cushion da zan yi amfani da shi to prevent myself from irin ciwuka haka kamar pressure sore, irin ciwon da zai iya samun ka in ka daɗe a zaune saboda jini baya tafiya yanda ya kamata.
Na gane.
Kin ga duk irin wayannan abubuwan kana buƙatar special wheelchair, special medications da dai duk wani abubuwa da zaka buƙata na kula da kanka. To muna samun wasu zaki ga sun kakkawo wayanda suke buƙata, za a rarraba musu da dai duk irin wayannan abubuwa.
A ƙarshe, kina da wani buri a ranki game da rayuwa?
To burina, babban burina ya cika. Na zama uwa. Sabida dama na ce miki ina da son yara. Ina da ko wuri na shiga na ga yaro ina so in ɗauke shi. To kuma Allah ya bani. To burina ya cika. Amma kuma ba za ka rasa ƙanana ƙananan bururruka haka ba. Dama na san tun farko kafin in samu larura ina son zama 'yar jarida. To kuma gashi na samu, na fara makaranta, na ma kusa gamawa in sha Allah. To kin ga daga nan baka san inda Allah zai kai ka ba. Sannan kuma.
Suleiman, menene burinka na ƙarshe?
To, alhamdulillah, ni ma dai kusan burina ya cika wannan shekarun da na ɗiban ma kaina. Dab da lokacin da za su yi expire, Allah ya albarkaci rayuwata da samsam, amma babban burina shine in ga mun zama abun kwaikwayo ga mutane. Don akwai abin da ta yi omitting, tana bala'in son karatu, kina ganin ta sosai. So we have a plan na ganin cewa mun buɗe academy. Yes, amma sai a ɗau lokaci, yanayin yadda ƙasa take ciki da dai sauransu.
To Allah ya cika muku wannan burin naku.
Amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab.
To Hausa suka ce laifin daɗi ƙarewa, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna tamu da Bilkisu Kabir da mijinta Muhammad Suleiman. Mun gode sosai da kuka samu damar shigo a filin Mahangar Zamani, kuma a madadina da duk sauran abokanan aiki, ni Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa kasance da mu a shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da Twitter da Instagram da kuma YouTube.